Matsaltsalu da suke faruwa tsakanin miji da mata, musamman ga su ɓangaren maza, wato mata suna fuskantar ƙalubale sosai wajen ɓangaren maza. To za a yi ta rigima, rigimar yau daban, rigimar gobe daban. Anyi aure na soyayya kuma gida ya koma gidan kamar gidan dambe. Ba ina nufin duke-duke ba, a'a, kullum al-ma'arakal kalamiyya, wato damben baki ake magana, kace nace, yawan hargitsi, yawan rigima, yawan rikici. To wani laƙani da zaku koya shine, ku iyayen mu mata, shi zo mu zauna zo mu saɓa ne. Sannan kuma shi sha'ani na neman zaman lafiya yana buƙatan ƙoƙari matuƙa da gaske. Wato shawo kan zuciyar namiji a samu a zauna lafiya, ayi ibadar aure cikin lafiya, to bai son kasala kuma bai son karaya. Ma'ana na ɗan yi wannan, na ɗan yi wannan, shiru kuma in bari, a'a, yi ake yi sosai da sosai. Albarkan Alƙur'ani mai girma sai a samu wannan zaman lafiya ɗin. To wani zubin ƙalubalen mata shine suna da matsala da istimrariya, wato ci gaba da abu. In suka ɗan yi ɗan zafi zafi zafi, sai kuma kaga duk sun tarkata sun bari. Yawwa, shi kam yi ake yi, ka rufe ido baka indai kakka ma saurari result, ka rufe ido kawai, yi zaka yi, zaka yi. Kana nan Allah yana sane da kai, tabaraka wa ta'ala, ya san kuma me kake so. Allah zai waigo ka, in ya waigo ka sai kaga buƙatunka suna biya, sai mijin yayi taushi ya dawo salin alin, ba wani ba sawa ba fitawa, sai a zauna lafiya ba. Allah ya datar da mu da ijaba. To wannan yadda aikin yake, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man wala wa ba'd. Yadda aikin yake, duk wani abu da ake ci ko duk wani abu da ake sha, to za a iya amfani da shi, sai a karanta wannan aya, wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki, sai a karanta ta ƙafa 21. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki. Wallahi yana yi wannan. Ina da wani sigan ba wannan ba mai abun mamaki. Ina da wani sigan wannan aikin wannan ayar na inna radduhu ilayki, shi na rubutu ne shi ma, wallahi yana da tasiri. Wannan ina ga za mu sake shi a cikin channel. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki, ƙafa 21. Sai a karanta yati biha Allah inna Allah latifun khabir, ƙafa 21. Sai innahu ala raja'ihi laqadir, ƙafa 21. To abin da kika tofa ya zama kin ci ya ci, abin da kika karanta waɗannan ayoyin ya zama kin ci wannan abin shi ma ya ci. Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, har sai an ga tasirin abin yana faruwa, ana ganin tasiri. Wannan ba wuya, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ku yi. Sai a yi ta ƙorafi miji bai da kirki, kaza kaza kaza. Dan Allah waɗannan kuma mutum ya zo ya biyo ya ce wai ka bashi mijinsa kaza, ka taimaka masa da abin da zai, duk ga abubuwa nan masu ƙarfi, ayoyin Ƙur'ani an bayar, ko mutum bai yi ba. Da Allah ku yi, ku dinga yi wannan. Mutum ya ɗauka kullum wannan ayoyin ƙafa 21 ɗaya, minti 5 ka an gama, minti 5. Kuma abincin nan kullum za a girka, kuma ba wani abu ne na kauce hanya ko wani abu. Ayoyin Ƙur'ani ne kake kamun ƙafa da shi, kike kamun ƙafa da shi kan wato samun zaman lafiyar gidan aure, dan ayi ibada, ayi tarbiyyan yara cikin kwanciyar hankali. Kullum wannan minti 5 dan an ware an kana, wallahi ba za a yi minti 5 ba wallahi. Ka ware a rana, an ware an yi wannan, kin ci ya ci, kin ci ya ci, a haka a haka abin yana shigan shi, yana shigan shi, wallahi sai kiga Allah ya kashe wutar fitinar. Dama sheɗan ne, albarkacin Alƙur'ani. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.